Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya, kashi na biyu. Maganar da ya ambata na cewar nagartaccen miji na zuwa idan na tsaya na yi karatu, ita kaɗai nake da ja a kanta. Na ji da abin da ka ce, Uncle Saib, kuma na yi alkawarin bin duka shawarwarinka. Amma ka cire maganar nagartaccen miji, don na riga na sa a raina ni ba zan taɓa yin aure ba. Karatun kaɗai zan ta yi, har sai na ga ƙarshensa idan ana gani. Amma ba zan taɓa yin aure ba, Uncle. Ban ma saka a rai ba. Uncle Saib ya ƙura min ido. Zuwa can ce, idan wannan shine hukuncin da kika yanke, sai in ce miki gurɓataccen hukunci ne, wanda ke nuna har yanzu kina ƙalubalanta Ubangijinki da halittar da ya miki. Aure ai sunna ne, kuma Allah shi ya halatta shi akan kowane musulmi mai lafiya da zai iya aure. Don haka Hasna'u, ki cire wannan tunanin a cikin zuciyarki. Ki sa a ranki duk sanda Allah ya kawo miki miji zaki yi aure. Uncle Samson ya gaya min kina da matsala a idonki. Eh Uncle, ba na ganin rubutu daidai akan allo, kuma idan dare yayi sai da lalube nake shiga banɗaki. Uncle Saib ya dube ni cikin ido, duk da hakan babu alamar tausayi na a cikin ƙwayar idonsa. Wani yanayi ne a cikin idanun nasa wanda ya sha gaba in kwatanta shi da komai, saboda ban taɓa gani a tare da kowa ba. Yanzu ba ni takaitaccen labarinki. ‘Yan wani gari ne ku, kuma me yasa innaki bata zo visiting ɗinki ba? Rashin zuwan inata ya ƙara min damuwa, don bata taɓa fashin zuwa ba tun da na fara makaranta. Mu ‘yan garin nan ne, amma asalin babana ɗan Kaba ne. Sai na gaya masa tarihi na baki ɗaya, kuma tun daga wannan lokacin har zuwa yau bai daina tunanin hanyoyin da zai inganta rayuwata ba. Ki tafi aji Hasna'u, idan an yi hutu tun da saura sati 2, zan zo har gidanku sai na kai ki asibitin Murtala wajen likita ya duba idonki. Insha Allah za ki sami gilas ɗin da zai taimaka a ganinki, kuma ki man alƙawarin daga yau kin cire damuwar halittarki a ranki. Za ki koma karatunki yadda kike yi a can baya, idan da dama ma har ya fi na baya. Na yi murmushi ina gyaɗa masa kai. Madalla Hasna, yanzu koma ajinku, don an kusa kaɗa ƙararrawar tashi. Na juya na fita daga cikin clinic ɗin bayan na masa godiya mai yawa. Da gaske na ji zuciyata ta yi wasai daga kuncin da take ciki. Hasna'u na ba da baya janyo kwamfutarsa, ya shiga intanet, amma sai ya samu kansa da kasa ci gaba da aikin da yake, saboda tunanin Hasna'u. Sai kawai ya shiga yin kyakkyawan bincike akan zabiya, ko da akwai maganinsa a likitance. Abin da ya fara karo da shi shine, zabiya gadonsa ake a cikin jini, amma Hassana ta ce ita ba gada ta ba, kuma zai iya yiwuwa a cikin danginta akwai wani da yake da shi da bata sani ba. Sai bincikensa ya ci gaba da gaya masa cewa yana faruwa ne sakamakon rashin melanin yadda ya kamata a cikin jikin ɗan adam. Melanin shine abin da ke baiwa fata, gashi da ido kalarsu. Idan ka ɗauke matsalar raunin gani, yawancin zabiya lafiyayyu ne kamar kowa. Daga nan ya koma binciken menene maganinsa a likitance. Din da ya kasance gadarsa ake a cikin jini, to ba shi da magani. Maganinsa ɗaya shine ka kula da lafiyar ido yadda ya kamata da kuma kula da fata ko da za a samu sabon sauyi. Sannan ya duba ƙwararrun likitocin da ya kamata a ce zabiya yana gani akai-akai. Sahibu ya haɗa kai akan teburinsa yana tunanin hanyar da zai biya tallafa rayuwar zabiya Hansa'u. Hansa'un da ya fahimci ba ta da wani cikakken gata bayan mahaifiyarta, wadda ita ma ba ta da ƙarfi. Abu na farko da ya tsaya masa a rai shine tsayawa lafiyar idanunta da fatarta ko da wani abu zai taso, don kada ta rasa ganinta gaba ɗaya. Don haka ya ɗauki aniyar kaita ta ga ƙwararren likita Dr. Abubakar Turaki Abdullahi, sannan da zuwa dubo halin da innata take ciki da ya hana ta zuwa ganinta. Ɗaya al'amarin da ke sakaɗa ruhinsa kuma, yaƙi yake da shi ko ta halin ƙaƙa da ƙarfin tsiya, don bai ga ta ina yiwuwarsa za ta kasance ba, idan ya tuna an ce ciwon a cikin jininsu yake. Bango abin jingina. Me ya hana inna zuwa? A duk kwanakin da suka biyo baya, da Hansa'u yake kwana yake tashi a ransa. Da haka bayan kwana 3 da zuwan Hansa'u asibiti, ya bi kwatancen da ta yi masa ya shiga cikin garin Kacako. Karo na farko da ya taɓa shiga cikin garin tun fara sabis ɗinsa. Gwamnatin tarayya ce ta turo shi asibitin Unity College Kacako domin hidimta a ƙasa a matsayinsa na wanda ya karanci MBBS. Da tambaya da kwatance kuma dama an ce zabiya baya taɓa ɓuya a cikin mutane, musamman a ƙaramin gari kamar Kacako. Da haka bai sha wahala ba ya gano gidan Kawu Sama'ila. Ya sauka daga kan mashin ɗin okada da ya kawo shi, ya taka zuwa ƙofar gidan sannu a hankali. Abin da ya ɗau hankalinsa shine cincirin da mutane kamar ana ɗaurin aure. Sai da ya lura sannan ya gane fuskokinsu duka babu walwala, kuma kowa na alaula, alhalin ba lokacin sallah farilla ba ne. Ba jimawa kafin kuma ya yanke shawarar abin yi, Ya ga an fito da gawa a cikin makara an fara daidaita sahu. A matsayinsa na musulmi sai ya ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk da bai san waye ya rasun ba. Ya kuma bi sahu dan dama da alaularsa. Aka yi sallar jana'izar tare da shi, ko da aka idar kowa ya wuce makabarta, banda wani dattijo da ya zauna akan kututturen itacen darbejiya a ƙofar gida. Sai ya ƙarasa gare shi ya masa sallama. Sannu samari, daga ina, wa kuma kake nema? Dattijon ya tambaya cikin mutuntawa. Na zo neman gidan sa Hasna'u Zabiya ne wadda take makarantar kwana. Sai dattijon ya dube shi da dukkanin alhini kafin ya ce nan ne gidan. Bari mai gidan ya dawo don sun tafi makabarta kana gani. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya bada haƙuri. Ai ba wurinsa na zo ba dama. Na zo ne wajen Babu Hasna'u don isa mata da saƙon ‘yarta, ni likita ne a makarantarsu. Dattijon ya ce Allah sarki ɗan nan, Allah sarki Hasna'u Zabiya. Da rabon ba za ku gana da Inna Zulai ba, don ita aka tafi kaiwa makwanci yanzun nan. Yau watan ta 2 kenan tana kwance tana ta faman jinya, sai yau Allah ya hutar da ita. Sai bai san sanda ya durƙushe a gurin yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Ya nemi waje gefen dattijon na ya zauna, ya rasa abin da yake masa daɗi. Tausayin Hasna'u ya ƙara ninkuwa a ransa. Don haka ya ɗauki alƙawarin zai zama bango abin jinginarta, ko da wannan shine zai zama abu na ƙarshe da zai gabatar a rayuwarsa. Ya yi hawaye ya share babu adadi. Bajima su kawu Sama'ila suka dawo. Dattijon ya masa nuni da kawu Sama'ila yana faɗin ga yayan nata can ya dawo, ka je kai masa ta'aziyya. Ya ƙarasa har gaban kawun ya tsuguna ya gaishe shi, ya masa gaisuwa, sannan ya gabatar da kansa a matsayin likitan Unity College da abin da ya kawo shi, wato duba Hasna innar tata da kuma abin alhinin da ya tara. Ya ƙare da masa ta'aziyya. Kawu Sama'ila ya ja shi suka zauna tare a gindin wata bishiya, yana ta masa godiya tare da sanya masa albarka. Wato ɗan nan ina tausayin Hasna'u. Bata saba da kowa ba sai uwarta. Gata da keɓe kai daga cikin al'umma. Idan ka ga irin shakuwar da suka yi, sai ka ji cewa lallai Hasna'u yanzu ne za ta yi maraici, na baya ba komai ba ne tunda ko sanin ubanta ba ta yi ba. Ko barci baya raba su, sai idan ta koma makaranta. Kullum zancen mahaifiyarta shine, yaya Sama'ila ranar da babu ni, yaya Hasna'u za ta yi? Sai in ce mata Allah da ya halicce ta shi zai ba ta yadda za ta yi. Hiranmu ta ƙarshe bayan masassarar da ta kwantar da ita, ce min tai ta san Hasna'u na cikin damuwa na rashin zuwan ta ganin ta makaranta, tunda bata taɓa fashin zuwa ba. Na ce mata ni zan je in gano mata Hasna'u insha Allah. Sai cewa ta yanzu ta kusa cika shekaru 17, na san ba miji za ta samu ba. Ko ya rayuwarta za ta ƙare? Na ce mata Zulai ki daina irin wannan tunanin, Allah shi yake komai, kuma muddin ina raye Hasna'u za ta yi aure kamar kowa, tunda dai na haifi 'ya'ya maza. In 'ya'yan kowa sun ƙi ta, ai 'yan uwanta Hassan da Husaini ba za su ƙi ta ba. Sai ta yi murmushi ta ce gara kowa da su in dai akan Hasna'u ne. Ni kuma ne mata alƙawarin muddin ina raye, to Hassan ko Usaini wani a cikinsu zai auri Hasna'u. Tunda kawu ya fara bayaninsa yake sauraron sa, har kawun ya dasa aya bai ce komai ba, dan bai da abin cewa. Amma hakika Hassan ta gaya masa Hassan da Husaini 'ya'yan kawunta sun fi kowa kyamarta. To ina ga an aura musu ita. Amma su kaɗai suka dace da auren nata, ko babu komai jininta ne, 'yan uwanta ne. Sai dai a baiwa Hassana ta karatu, duk da na kasanta. Baiwarta tana buƙatar a rene ta, ba wai auren wuri ba. Auren da za a yi ne kawai don a rufa mata asiri, ba don ana son ta ba. To amma shi wane ne da zai hana kawu yi wa 'ya'yansa aure idan ba shi ne zai aure ta ba? Ras, ya ji gabansa ya yi mummunan faɗuwa. Abu ɗaya da zai iya yi idan har yana son ya taimaki rayuwar Hasna'u shi ne ya aure ta. To amma ya aure ta ya kai ta ina? Ya zai yi da matsalar da take cikin jininta? Mamansa ma ba za ta taɓa yarda ya kawo mata zabiya cikin iyalinsa ba. Balle kuma ta riga ta zaɓa masa mata, wato Fa'iza, 'yar aminiyarta. Kawu, ina roƙon wata alfarma don Allah. Kada a faɗa Hasna mutuwar inarta har sai in ta dawo hutu, don saura kwana 10 su dawo. Ya faɗa da wata murya mai kama da wanda ya sha duka, hawaye yana ƙara cika masa ido. Sannan ina neman alfarma ka banni in kai ta asibiti a mata gilashi ranar da za su yi hutu. Ni da kaina zan dawo da ita har gida cikin amana, idan har ka amince da ni. Gilashin zai ceci ganinta wanda take gab da rasawa. Samari, na amince maka kaji, ka kai ta a mata ka dawo min da ita. Allah ya maka albarka. Idan iyayenka na raye Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Idan kuma sun rigaye mu, Allah ya kai ladan taimakon da kake da niyyar yi wa Hasna'u kabarinsu. Amin ya Allah kawo. Mahaifina ya rasu, mahaifiyata dai tana raye, sai ƙanwata ɗaya Nusaiba. Sunana Abubakar Sadiq, amma ana kirana da Sahib. Sannu kaji sahibi, sahibi abokin manzan Allah. Allah ya baka masu yi maka kaima. Da wannan suka yi sallama da kawu Sama'ila.
Yana shirin barin ƙofar gidan wani saurayi ya taho dukun-dukun da shi, idanunsa jajir. Idan ba ɗan shaye-shaye ba, babu abin da zai mai da idon namiji haka. Ya kalli Sahibu ya watsar, sannan ya sa kai zai shige cikin gida. Kai Hassan, dan jakar ubanka baka san kanwata ta rasu ba ne? Ban ganka a makabarta ba, kuma yanzu zaka wuce ba za ka manta aziya ba? Ga bako kana gani na da shi amma ko ka gaishe shi? Bai tsaya bai ci gaba da tafiya yana kunkuni. To ni baba ina ruwana dan uwar Zabiya ta kwanta dama. Baƙonku kuma me ya gami na da shi? Garin kwashe-kwashen ka dai wallahi ka janyo wanda za su yi kudumafin ɗinka. Da haka ya shige cikin gida. Kunya ko kamar ta kashe kawu Sama'ila, dan sai da ya gwammace bai kula shi ba. Sahibi koye kamar bai ji ba, ya sa takalminsa ya wuce, dan gabi yake da fashewa da kuka, da ya gane wannan ne mijin Hasna'u. Mijin da sai wani babban ikon Allah ne kaɗai zai hana ta auren shi. Mr. Samson ne a cikin aji yana ta bada darasi na lissafi. Set theory is our topic for today. Who can tell me what is set in mathematics? Kamar koyaushe, ya san ita kaɗai ce za ta ɗaga hannu. Kasancewar ta masoyiyar darasinsa na lissafi, don saboda tsabar son darasin, kafin ya yi musu topic take zuwa library ta dubo, ta yadda idan ya zo ya fara koyarwa sai ya zamar mata kamar tishi ne. Amma ga mamakinsa yau sai bata ɗaga hannu ba. Ta haɗa kai da tebur, bata ma san me ake a ajin ba. Har Mr. Samson ya zo gaban teburin nata ya tsaya, ya kuma kira sunanta, amma bata ji shi ba. Sai ga sallamar Sahib, wanda kwata-kwata baya ma zuwa area class, amma yau sai ga har ajin sa Hasna'u. Gaba ɗaya a hargitse yake kamar bai samu bacci sosai ba, kuma bai yi wanka ba. Bayan ya ɗauki izinin hakan daga principal, ya kuma gaya mata abin da yasa yake son ganin Hasna'u. Ba wani abu bane, lafiyar ta zai bincika, dan tana gab da faɗa cikin matsanancin hali na damuwa, ga kuma rasuwar mahaifiyarta ba tare da ta sani ba. Ya gaya mata cewar kawunta shi ya bashi izinin zuwa ya kula da ita har zuwa asibitin Murtala da za su je ranar hutu. Principal Hajiya Maimuna Dukku har tana mamakin meye na musamman a tattare da wannan zabiyan ne da kowane malami bai da zance sai nata. Yanzu kuma ga Dr. Saib ya yi tattaki har cikin ƙauye saboda Hasna'u Zabiya. Lallai ne akwai wani abu na musamman, akwai wani abu daban da ke tattare da wannan yarinya Hasna'u Dabo, wanda malaman da suke tare da ita ne kaɗai suka gano. Samson, me ke damunta? Dr. Saib ya faɗa hannayensa zuba a cikin aljihu da wata irin murya mai nuna damuwa. Gabansa sai faɗuwa yake, don tsoro yake kar wani ya masa riga malam masallaci ya gaya mata mutuwar innata. Ban sani ba dakta, amma gaba ɗaya hankalinta baya kan karatun da muke, cewar Uncle Samson. Hasna, sai biya kira sunanta da ɗan ƙarfi tare da ƙwanƙwasa teburin nata. Sai a lokacin ta yi firgigit ta tashi, du ta haɗa gumi ka shirɓan, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Mafarkin da ta yi jiya da innata shi ya ɗaga mata hankali. Sai ta ji Uncle Saib na faɗin, taso ki biyo ni clinic. Duk hankalin 'yan ajin sai ya koma kansu. Masu kyaɓe baki na yi, masu mamaki na yi. Dr. Sahib Bello Wammako ya kasance mai farin jini a wurin 'yan matan Unity Kachako, duk da kasancewarsa bai daɗe a makarantar ba, kuma ba mai sakin fuska ba ne. A rashin saninsa kaso 70 na 'yan matan Unity masu ji da kansu yana matuƙar burge su. Ya riga ta shiga ofishin, saboda tafiyar da take kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Nasaratu na gyaran kantan magunguna ta ga sun shigo. A yadda ta ga Hasna'u ya tabbatar mata ba lafiya ba. Ga fuskarta ta ƙara yin ja kamar a taɓa jini ya yi tsartuwa. Zauna a nan, in ji Sahib, ya faɗa bayan ya gyara mata kujerar da ke gabansa. Ta zauna, amma ta kasa ɗagowa ta dube shi. Me ya faru Hasna'u? Sai ta girgiza kai alamar babu komai. Shi kuma ya ci gaba da lallashi yana tambaya. Ni ba yayanki bane yanzu? Baki san har gidanku na je ba ko? Kowa da kowa yana gaishe ki. Ga wannan ma inna ta ce a kawo miki. Ya faɗa yana miƙa mata wata ƙatuwar gana mazgo shaƙe da kayan masarufi na alfarma. Kallo ɗaya ta yi wa kayan ta girgiza kai. Ba inna ce ta aiko da kayan nan ba. Me yasa kika ce haka? Ya tambaye ta cikin rashin jin daɗin ƙaryar da ya mata don kawai ya faranta mata. Ina ta gansu? Da dai ƙanzo, kwaki da ƙuli da mai da kuma dunƙule ka kawo, shine zan ce ina ta ce ta aiko. To na ji na yi ƙarya Hasna'u, shikenan? Har zuwa gidan na kuma shikenan na yi ƙarya ko? To in biki sani ba har Hassan na gani, da Malam Audu maƙocinku, da kawu Sama'ila, da ita innar kanta. A take fuskar Hasna'u ta washe, jan ya ragu har ta yi murmushi. Ganin haka ya ci gaba da mata bayani. Na je na karɓo izini ne a gurin kawu don na kai ki asibiti ranar hutu, daga nan sai in mai da ke gida. Don haka ki shirya da wuri ranar hutu don mu samu ganin likita a cikin Kano. Ba ta san me yasa ta yarda da shi ba. Ba ta san me yasa ko me ya gaya mata sai zuciyarta ta yi amana da shi ba. Haka ba ta san me yasa shi Sahib take da kyakkyawan ƙwarin gwiwa da kuma aminci a kansa ba.
Ta ji ta yadda za ta iya bin sa ko birnin Sin ne ba tare da ta ji koɗar ba. Ta kuma amince da ba zai cutar da ita ba, sannan ta yarda ya je gidansu. Wannan kayan ne dai bata yarda daga hannun innata suka fito ba. Sun fito ne daga wajensa. Ya ce inna ce kawai don ya mata wayo ta karɓa. Kai dai ankul ka gaya min gaskiya cewa kai kai provision ɗin nan. Ai ba zan ki karɓa kyautar yayana ba. Amma ina kuɗin surfen inna zai sayi wannan? Jarin abincin ma da ya daɗe da karyewa. Ta faɗa da tsananin ƙaunar innata a cikin sautin muryarta. Sai ya ji hawaye yana shirin zubo masa. Ya yi ta maza ya juya yana lalube a cikin loka, yana ƙoƙarin haɗiye hawayen nasa. Ba zai yarda ya zama wanda zai labarta Hasna'u mutuwar innarta ba. In ba haka ba har abada ba za ta daina ganin baƙinsa ba. Gara ya bari su je lafiya su dawo lafiya, in ya so kawu Sama'ila ya faɗa mata da kansa. Naji, shi kenan naji ni sai wa muku na yi wa Hasna ƙarya. Kwashe kayan ki tafi wasal ki je ki aje ki koma aji. A raunana ta ce ka yi haƙuri ankul, ba nufi na kayi ƙarya ba, tuntuɓin harshe kai. Sahib ya saki wani ƙasaitaccen murmushi yana dubanta. To shi kenan naji tashi ki je, kuma kwana 7 na baki ki cinye su kafin hutu ya ƙare, zan ƙaro miki wasu. A'a ankul, ai ko cikin zani ne da ni ba zan iya cinye wannan a kwana 10 ba. Yar dariya ya wadda bata taɓa ganin yayi irin ta ba, sannan ya ce dan Allah tashi ki tafi da gana mazgo ɗinki, na sallame ki. Bacci yake so yayi amma ya kasa. Sai juyi yake akan gado. Abubuwan da suka faru a asibiti yana da masa filla-filla. Me yasa abubuwan suke faruwa a haka? Me yasa zuciyarsa take dosan wani ɓangare? Me yasa? Saboda Allah ina zuciyarsa take son ta ja shi? Ita zabiya ce, wadda idan ya aure ta rabin 'ya'yansa sai sun zama zabiya. Sai dai akwai wasu abubuwa masu ɗimbin yawa da suka fusgi hankalinsa a kanta. Abubuwa da yawa da suka gabata, waɗanda suka ja hankalinsa da zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa da ruhinsa akan Hasna'u. Duk da kalar fatarta, gashinta da idanunta. Akwai wasu abubuwa da suka wuce kyau da suka farauce shi a matsayinsa na namiji, wanda tausayi shine jigonsu. Akwai wasu keɓantattun halayenta waɗanda mazan ƙwarai ne kawai ke iya duba su, mazan jiya ba na yau ba, masu dattako da ilimi. A matsayinsa na likita wanda ya gama shekaru 7 na MBBS, a yau sai ya ji babu abin da yake buri kamar ya zama ƙwararre a fannin fata, ba don komai ba sai ran ya riƙa kula da fatar Hasna'u. Baƙin Kanon Dabo, magana zarar bunu. Kwanaki 10 sun zo sun shuɗe kamar ƙiftawar ido. A kwanakin nan 10 Hasna'u ga ta nan dai, ita ba mara lafiya ba, ita ba mai lafiya ba. Uncle Saib bai ƙara neman ta ba, yana can yana ta ayyukansa, amma komai yake hankalinsa yana kanta. Yana Allah Allah ranar hutu ta zo, su tafi Kano tare. Yana so ya amfani da wannan damar ya ƙara sanin Hasna'u, ya ƙara janta a jiki, ta saba da shi, yadda za ta iya gaya masa kowace irin damuwa take ciki. Ya yi alkawari a ransa zai zama bango abin jinginarta, wanda hanyoyin karatunta zuwa jami'a zai ɗauka idan har kawu Sama'ila zai batta. Aka ce yau da gobe kayan Allah, a kwana a tashi ba wuya. Yau Asabar ranar hutu ta zo. Dan asuba da Hasna'u ta dawo daga masallacin asuba bata koma bacci ba. Ta yi wanka ta sa wankakkun yunifom ɗinta, waɗanda ta ninke suka kwana a ƙarƙashin fulo, suka ba da karin guga. Saye da sai biye mata yana nan a cikin bakko ko rabi bata ci ba. Dan cancanawa ta yi, saboda ta kai wa innata ita ma ta ci kayan daɗin da take da tabbacin ba ita ta aiko su ba. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.